Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, haka zalika muna yin fashin baki da sharhi akan damben da ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika cikin wannan shiri muna zage gaskiya ko mai ɗacinta. Haka zalika muna ba kowa 'yancin faɗin albarkacin baki sa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko kuma zagi ko kuma ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika wannan shiri muna wayar ma mutane abin da ya shige musu duhu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau Talata 14 ga watan huɗu shekara ta 2026. Haka zalika muna miƙa godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi da Libya da Cote d'Ivoire da Senegal da dai sauran duk ƙasashen da ake jin yaren Hausa na duniya baki ɗaya inda ake amfani da shi har da masu yin subtitle. Haka zalika muna godiya ga masu kallon mu masu ba mu shawarwari, haka zalika masu yin gyara idan sun ga kuskure, da masu kira a sada zumunci, haka zalika da masu yin ƙalubale da masu yin zagi ƙarƙashin jagorancin jagoran su wanda na Najeriya baki ɗaya, wanda ba sai na kama sunan shi ba. Haka zalika masu tallafawa don ganin wannan shiri ya zo gare ku ko yaushe, ko da waɗanda muke kama sunansu da waɗanda ba mu kama sunansu. Muna musu godiya ta musamman, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau Malam Shamsu, akwai Alhaji Ali Mai Zinare na Gwagwalada, Alhaji Yahaya Baban Yara Sakkwato. Haka zalika akwai wato mutanen Kano gaba ɗaya, muna musu fatan alkhairi. Ba mu cire kowa ba, da supporters har waɗanda ma ba su kallon dambe. Haka zalika idan muka zo a tare da ni ko yaushe kamar yadda muka saba gabatar muku da wannan shiri, muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda ko yaushe wani lokaci nakan yi takensa a cikin waƙar Ali Kwasgara, amma dai kuma dan moya ya ce mai dan walkin bugun runji taso Shagon Hassan Niga, shine waƙar shi, mai dan walki na bugun runji din walki shi irin na Janna Sulu shi ka daura irin wannan ba kai.
A wallahi kamar ke daura shi ya sani ga shi da ke daura walki, ni ga ya da walki a tabbe ja.
Kai ka daura walki ma?
A shi ta a lokacin da ake sa ake sa a ban sa walki ni ka wallahi.
al'ada
A ina na taso lokacin da suke sa jeans.
Ana sa jeans kuma ana sa ulu kuma.
Wallahi ban sa shi ne.
Kai ba ka sa ba?
Wallahi jeans kawai nake sanya.
Jeans kawai haka sa. To duk da ya kaga ka'idar da aka kawo, kaga an fara samun ci gaba cewa a bar dambe da dogon wando shansu, kuma wallahi yahi damben nan da dogon wando bai ba shansu, duk ba al'ada ba ce da gajeren wando aka.
Wannan gaskiya duk shawarwari ko ka ba da kawai ka ba da su ne.
Wai kana nufin ba su da wani tasiri?
Na rantsa da Allah ba su da tasiri.
Shansu, idan muka diba wato Jens Ice Cream, wannan kamfani muna masa godiya ta musamman a kan tallafi gagarumi da yake ba da wajen yada shirye-shiryenmu a wannan tashoshi. Kuma a insha Allahu yau za mu fara magana ne da wasu maganganu masu muhimmanci, Malam Shamsu. Amma za mu je Marabayanya kai tsaye. Gidan Alhaji Idris Bambarewa, sarkin yaƙin masu gidajen dambe ko ƙungiyoyin dambe na Najeriya baki ɗaya, wanda aka samu wani gagarumin ci gaba ma can. Mai girma Alhaji Bello Badejo ya yi gayyata ta musamman, inda nan na ji labaran ɗan Gombe hadda da ya hau saman wani wuri hadda hillanci ya yi da shi da Aliyu ɗan jarida da
Da hadda Bambarewa ne na gani kamar sama nan da ba. Da ƙari da yaji Bambarewa ya koma ɗan jarida.
Ya koma ɗan Wallahi kuma yana ƙoƙari fa.
Na rantsa da Allah. Kai kai kai.
Wallahi shi na ƙoƙari.
Wallahi dole ce ta sa.
Ma yanzu ya kamata shigo ƙungiyar mu.
Dole ce ta sa wallahi.
Eh, shi ma ai dan Bambarewa ya kamata ya shigo ƙungiyar.
Wallahi ya kamata zuwa shi.
Ya zama ɗan jarida.
Wallahi ɗan jarida ne.
Tambayoyi masu ma'ana shi na yi.
Na rantsa to ai yasa ga na ce ba dole ta saka.
To ka gani ta? To yanzu lokacin da an makere baddan ba noma ba ko ya koma ba an kai ta kasai.
Subhanallah.
Mu koma gidan Alhaji Bello Badejo.
Na'am.
Na Marbayanya inda su wannan sun kaje ziyara. To abin da ya biyo baya shine sanarwa ta gagarumin dambe na naira 500,000.
Shidda.
Ɗaya 600, astagfirullah, wanda aka sa tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da kuma Sarki Garkuwar Cindo. Wanda wannan damben a wannan shekara kusan in ce shine na farko da za su buga da Azumi ko?
Shi ne na farko sosai. Shi ne na farko.
To idan duka
Ba na tunanin ko haɗuwa ma sun yi.
Eh, idan wannan ɓangarorin biyu duka sun yarda, shi Ali ya yarda, Garkuwar Cindo ya yarda, za a buga wannan damben ranar Lahadi wannan mai zuwa ko? Wannan Lahadin ce.
Eh.
To Shamsu, Na farko ya kaga wannan yunkuri?
yadda ka ai. A yunkuri ne mai kyau.
Na'am.
Kuma irin su shi Alhaji Bello Badejo.
Na'am.
Dr. Bello Badejo ko?
Eh.
Sa dama samun irin su a cikin al'umma, musamman akan aka wannan sana'ar a ce suna sha'awa ta dambe kai wannan wasa ta mu ta gargajiya. To ba ƙaramin ci gaba ne ba, wanda kuma na jinjina mai wanda cewa akwai dambaye waɗanda ake gudanarwa wurare da yawa. Kamar misali a Garkuwar Cindo, Autan Mamman da su dai sauransu haka.
Gaskiya ne.
To amma har yau da an ce yau za a yi dambe da Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello, za ka sha mamaki na cewa yadda kuma za ka ga wasan ta kasance, wanda a na jinjina sosai ga wannan, wanda kuma shi Alhaji Bello Badejo din. Ina mai fata alkhairi da kyakkyawan zato, wanda dole dole ta zama ganin dukkanin misali dan jarida ko dan dambe, kai har mai kallo.
Gaskiya ne.
Wannan gagarumin aiki ne ba ƙarami ba, kuma shi ka shi Idris Bambarewa mai faɗa da cikawa. Wannan ina jinjina mai duba da akwai wasu matsaloli da ke faruwa a duniyar dambe yanzu waɗanda ko kusa shi ba su shahe shi ba. To da haka ina jinjina musu.
Musamman na cikin Hilin dambe ba?
Eh, na cikin gidan dambe.
To madalla.
Wanda cikin gidan dambe yawwa, ina jinjina mai akan wannan, wanda lokaci akwai lokacin na sayo gidan damben shiga babu ji babu gani. Bai taba fitowa ya ce zai challenge ba. Daga ƙarshe ma sai a ga gyara kawai aka yi.
Tunda ya san gaskiya ta ba. Sai an kaga gyara.
Wanda kuma tun lokacin zuwa yau baka jin wata magana ta biyu baya. Don haka wallahi na ji daɗin haɗa wannan damben, kuma ina musu fatan alkhairi su Garkuwar da kuma su gode wa Allah da Allah ya musu irin wannan abin.
Wannan gaskiya ne. To, Shamsu, akwai dambe-dambe da dama waɗanda ba a taɓa yi nan gidan damben ba, waɗanda ake sa ran cewa su ya kamata kila, ko aka sa ran cewa, ba na ce ya kamata ba, ina nuhin shi mai wanda ya sa kuɗin bai san damben da ya kamata a sa ba ne. Don ka san dole ka ɗan kiyaye da abin da za ka faɗi.
Saboda su har dai su mai gaba da kai.
Yawa.
Misali wanda da suke.
to kaga Mutum nan take zai juya ma magana ya ce ka ce wani bai san abin da shi.
Haka ne zalika.
Akwai Alasan da Shagon Jangu ba a taɓa yi Maraban Nyanya ba.
Na'am.
Akwai kila Sangwam da Alasan ba a taɓa yi Maraban Nyanya ba.
To kaji wannan na fi so.
Akwai dambe-dambe dai da dama.
Lalle wannan.
Shamsu, me ai kake gani a naka hasashi ya sashi mai girma Alhaji Bello Badejo ya sashi wannan damben tsakanin Garkuwar Cindo?
To ai abin da ke misali.
Me a hikimar?
Abin da ke misali. Ai last time kowa ga yadda da mai kasance.
Na'am.
Daga lokacin da aka sashi a Sokoto aka yi kwara biyu ɗin nan.
Uku.
Ah, kwara biyu. Sai gashi kuma an sa naira miliyan 1.
Na'am.
An zo an yi sake yi wannan da ban sani. Wanda bata kare ba haka.
Shamsu, damben na Sokoto Guda duro yayi, guda biyu sun kai kisa.
Sun kai kisa.
Uku na.
Guda biyu aka fara yi, guda biyu na Tambuwal ne na naira 500,000. Aka sa miliyan 1.
Eh, wannan Wannan haka yake.
Shine na uku. Wanda suka yi.
Sai suka koma Sun kai
Aka zo kuma suka koma Marabayanya. Suka yi ranar ajon ni dai waye. Ko babu alka oji ne ko waye.
Na'am.
A ranar.
Haka.
To wannan shine dambe su na ƙarshe a wannan lokaci.
To. Wannan shine damben su na ƙarshe. Amma dai baka kai ga tambaya ta, baka ba da ansa. Mi a hikima kai ga ganin ka? Mi a abin ga damben?
Saboda Ah, ai ya fi kowane dambe da kyau yanzu.
Na'am.
Ya fi kowane dambe kyau.
To.
Saboda dai a ko babu komai a dambe ne wanda tun can inda aka fito asali wanda tsara ne, kuma damben an yi shi wurare da yawa ba kaɗan ba, kuma duk inda aka yi shi yana ba da ma'ana.
Na'am.
Wanda kuma har yau babu damben da kuma ya kai shi tara mutane.
Gaskiya ne.
Ba har yau.
Gaskiya.
Kuma ni na jinjina, sannan kuma me ina so mutane har yanzu damben ma'anar da kuma daɗin kyawun kallon da yake yi ya bambanta na ko duk inda aka fito, shine dalili.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Malam Shamsu.
To da haka har yau wannan damben lallai lallai zai ba da ma'ana, kuma babu za a duk yadda ake tunani kuma zai yi.
Ba hasashe za mu yi ba, Shamsu. Yanzu akwai abubuwa da dama ake duba, su masu gidan dambe suke duba kafin su sa dambe, Shamsu. Na farko, wani dan dambe ne zai kawo musu 'yan kallo?
Na'am.
Da wa da wa ne za su kawo musu 'yan kallo? Yanzu kamar Asangwam da Ali Kanan Bello, ka san akwai wasu abubuwa da ke sa kaga gidan ya cika, irin wannan program da muke yi da kuma irin alwashin da su 'yan wasa ke yi.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu an samu involvement na 'yan kallo, 'yan jarida da 'yan damben suna taimakawa sosai wajen kiran 'yan kallo su taho.
Tabbas tabbas. Da makaɗan dambe.
Eh, to Shamsu, ba ka ganin akwai, duk da kayi wannan magana yanzu, ba ka ganin cewa Sangwam da misali kila Alasan ko Alasan da Shagon Jango za su yi waɗanda kawo 'yan kallo?
A dai dawo Alasan da Sangon.
Me suke sai gare su na Kawo yawa me ya gari mi aga Ali da abin nan sarautar nan da aka ce musu sarki da sarki ne.
Sarki da sarki ne.
Eh, shi
Sannan kuma damben nasu ana yin shi da yawa, amma bai cika yin duro ba wannan damben. Idan ma kuma ya yi duro, ci za ka ga duk damben su da ya duro, turmi ɗaya ma ya fi wani turmi 50 na wani damben. Ka gane?
Wannan gaskiya. Eh.
Sannan kuma arewa har yau din sun yarda da Alƙanan Bello, duba da duk da dai wasu abubuwa sun zo bayan sallar nan. Haka zalika Gurma da sun yarda da Garkuwar Cindo. Gurma da har yau har gobe babu ɗan damben da suka yarda da quality shi da kuma tabbas akan shi da sare kamar shi Garkuwar Cindo.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu duk wanda zai taka dambe da Alƙanan Bello, idan dai ka cire Sangon misali, babu wanda ake tunanin zai bige Alƙanan Bello misali ga shi dan Gurma da idan ya zauna kamar shi Garkuwar Cindo. Saboda me? Saboda ya saba.
Ya sa buge shi, wannan gaskiya.
Wannan shine gaskiya. To amma gaskiya akwai dambe wanda ni dai na san sai ya fi wannan kawai an kallo a yau.
To Alhaji Bello Badejo aka yi sashi.
Lalle damben Alasan da Sangon.
Amar bayan ya.
Lalle wannan damben, lalle Alhaji Bello Badejo in dai da hali shi ma a sashi.
Tao.
Lalle wannan damben zai kawo yan kallo kuma zai zagaye ko ina yadda duk yadda wala da adam ke tunani.
Na'am, wannan gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya sa dai shi wannan damben Yana kan lokaci.
Sangon yana kan lokaci. Alasan yanzu ko ta bata yi zahin shi ba.
Yana kan harhaduwa.
To don haka wannan damben wannan kuma kwara ɗaya ne aka yi.
Kwara ɗaya ne.
Kuma sha guda Bahaushe ce.
Da yin waye kwan.
To wannan damben gaskiya yan so samu ne a sashi. Akwai dambe guda wanda kuma still amince da shi.
To.
Wanda ni abin ya ɗore min kai.
Taushen su.
Tun da aka dawo kuma ban ji an yi magana damben nan ba.
To.
Final damben sarauta.
Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Sosai. Tun da aka dawo ɗin nan ni ko dan jarida ban je yana tambaya game da wannan damben ba. Wannan damben ba ƙaramin dambe ne ba.
Ba ƙaramin dambe ba ne.
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah babu damben da zai kawo kasuwa irin shi. Wannan damben.
Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Sosai. To ni na rasa shin mutane nan ya ishe su tun da damben nan ba da wani mudu goyawa ne aka yi shi ba.
Yadda duka kwara yana ga shidda ne an kai.
Zan aza shi insha Allah ma akan wannan damben an jima. To gaskiya wannan shi sai in ga kamar an manta da shi, Aminu.
Ta.
Wanda kuma ina tunanin haka ya faru ne duba da Dogon Dogo bai Kano, bai Sokoto.
Kuma yana Ogere jiya ya je.
Bai Maraba.
Ya je Ibadan ya je
Yawwa, to shine gaskiya ina tunanin shi ke ya jawo.
Ya je yana Ogere. Da Shi da shagon Jango Shamsu.
To gaskiya shi ya jawo.
To idan muka je a jihar Kano, Shamsu, akwai wato gagarumin wasanni da misali aka dan fara tun daga jiya. Sakon Al'amin ya riga ya shiga Kano, Shamsu.
Sosai, tabbas,
Alhamdulillah, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda shi Alhaji Baba na USA tunda ya ce a kama suna ne. Wanda ya canza ma Dogon ɗan Tagaye suna. Ya ce yana buƙatar Dogon ɗan Tagaye ya je Kano. In ya je Kano kuma ya tura shi wurin ɗan Liti da Autan Mamman. Yana roƙo don Allah su tsaya su taimaki wannan yaro su yana da quality Yana da future sosai.
Na gaskiya ne. Saboda akwai future sosai.
Shamsu, ya kaga kamun luddan Dogon ɗan Tagaye da shagon Jawaya da Autan Musa Sakwato?
To.
Eh, na ce Sakwato Kano.
To. Tun kafin da mun kasan a sallah. Tun cikin azumi na yi ta bayani cewa lalle lalle insha Allah wannan yaran idan suka zo Kano za su yi damben da kowa sai ya ci mamaki.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wataala ka san duka komai ba komai ne zai zama dole dole ya zo yadda kai kake so ba.
Wannan gaskiya ne, Shamsu.
Mutum biyu daga cikin su sun yi kisa.
Sun yi kisa, an buge guda.
Mutum ɗaya an bige shi. Me ya rinjaya? Nasara ta rinjayi a faɗuwa.
Rashin nasara.
Rashin nasara.
Kwarai da gaske.
To amma abin da zan faɗa shine lalle lalle na san inda suka je yanzu zan je jami'a. Trainer idan ya samu, to ina ma duk wani matashi na ɓangaren kudu da Gurmada, ina tabbatar mai ga guguwa nan ta zo wadda za ta ce karmami, ina ga har ta kai ga itace.
Abokan wasa Kai Shamsu.
Da itace.
Kai, haka fa Ahmad Makereci ya tura abu a wutar labaran, gashi nan sati 2 yana abin nan cewa in na isa ina da wanda zai iya dambe da shi, gashi nan. Ne kira dan damben kawai, ka san to kakkai irin barazana da Ahmad Makere.
To Shi jiya shi shagon Dogon ta kai da ya shiga bige shi akai.
A ya buge dan Khalifa.
To shi to kaga ai tun nan ba tare. Ya za ka kame wannan misalin to?
Gaskiya ne.
Ai ba ka min. Ni dai na tabbata ce in ya fara iska guguwa ce idan ta fara kwashe yayi, to yana tunanin har itace ranke ranke da ke tsaye za ta bi kai har ta kai ga itace wanda suna tsaye da turken su.
To masha Allah Shamsu, naga Jiniyo Ramadan ya cafke Bahagon Mai Takwasara. Kusan in ce A duk 'yan dambe matasa waɗanda suke yin gaba da gaba da Bahagon Mai Takwasara, Shamsu, ni ban ga wanda misali ke bai jin tsoron dogo Bahagon Mai Takwasara kamar Junior Ramadan ba.
Wallahi tallahi ko.
Kuma damben su yana shawa don sun yi dambinan sun burge 'yan kallo gaba ɗaya, dambe ya yi kyawu, kuma sun yi dambe guda Argungu. Ina ga damben da biyu kenan kawai da sun kai kenan ko?
Sosai.
Shi tsakanin Junior Ramadan da Bahagon Mai Takwasara, dambe ne da wanda 'yan kallo za su so su gani, misali akwai wani abin burgewa cikin wannan dambe?
A yayin shi na Sokoto. Kuma kowa ya ga yadda ya yi.
Ya eh, ƙwarai da gaske.
A wani lokacin ban mantawa. Ko wanda ke cewa lalle lalle gobe, wallahi tallahi idan dai har damben nan ya wuce minti 1 ba ku bai kare da Junior ba, to su sun ji kunyar duniya. To ka san shi Allah ba shi da dole ko da ya faɗi.
Gaskiya ne.
Damben nan sai gashi Bahagon Mai Takwasara ya yi gaje da ba duk ɗan ke tunanin ta ba.
Gaskiya ne.
Dukkan wani babu duka dai. Duka babu wani duka wanda Bahagon Mai Takwasara ya sani. Wanda wannan dukan ya bige Alasan. Ya bige Ramadan. Ya bi kai ya bige Bahagon 'yan sanda. Ya bige Ebola. Ya bige Rabi Bahagon Ebola. Ya bige dogon Sani.
Ya buge dogon Ebola.
Ya bige dogon Ebola. Ya bige a Dogon Messi.
Dogon Messi.
Uku uku ba.
Ta.
To amma ne sai gashi Junior Ramadan duk wannan dukan da aka mai ba ɗaya ba biyu da uku ba duk ya cinye.
Shamsu.
Kuma sai gashi an dawo abin mamaki mai attack ya dawo defending.
Eh, wannan damben yana yiwuwa kila a weekend a yi shi, kasancewa yau dukansu suna da damben gasa. Junior yana da Alasan yana da, sai kuma wane ne, an dai lisa kusan dambe huɗu da za a yi. Shamsu, idan aka duba an kai tankaɗe da rairaya, dogon ɗan taga ya wuce zagaye na gaba da shi da Autan Musa. Shamsu, menene tunaninka in ka ga irin gagga na Gurmaɗa da sun ka rage Kano da na Kudawa? Sha'aban na nan, Garkuwar Dutse na nan, Yahayyan Tarasa na nan, Dogon Bahagon Zayanu na nan, ka sa mai doshi.
Na'am.
Eh, ya dawo ciki.
Kamar ya?
Lalle ina ga nawa gini bai nan. Ka san ka'idar su shine duk wanda bai nan, in ka cire mutum ka tahe ka, to dole ka za a maishe ka.
An dai cire nawa gina an maido shi. An sallame nawa gina an maido shi.
Ban gane an sallame ba.
Na rantsa da Allah na faɗi dai ne Aminu. Bai yarda da nawa gana ba.
Kana nan kuɗi ya
Na ga wallahi wallahi sallama shi ne an kai wannan kawai. Amma me dama ni ina son dogon Bahagon Zainab zama cikin competition ɗin nan.
Kwarai da gaske, ka ga kai ka gani son ka kana buƙatar gani.
Sosai ina
To dogon Bahagon Zayanu shi na nan Shamsu, Manon Garkuwa yana nan ciki. Idan ka duba wanga collection na manya-manyan 'yan wasa da kaliba nasu, Shamsu, dogon ɗan taga yana iya fuskanta waɗanga?
A sosai. Sosai. Har wurin daga ya rame da autan abiyan nan kowa ga yadda aka yi. Ya rame da shagon jango nan. Kowa ga yadda aka yi.
Ya
Ya rame da shagon na dada. Kowa ga yadda aka yi. To gaskiya ni ba zan kawo kuma damben shi da dogon Bahagon Zayyanu. Kowa ga yadda aka yi.
Gaskiya ne.
An bige shi. Amma ka duba yanayin damben, menene ya jawo matsalar damben gashi a lokacin? Dogon Bahagon Zayyanu ya fi wuta zafi ne. To dole dole dan wasa wanda ba professional ba irin haka nan kuma ba dambe suka taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
To lalle lalle idan har duk da kaga za ka ga cewa da tsoro ciki wurin bigewar.
Gaskiya ne.
To inda suka je wannan yaran jami'a ne.
To gaskiya ne.
Za su samu training. Roget na nan muke tunani ko?
Sani yaron Mamman.
Sani yaron Mamman na nan kuma Sanin Kurna na nan.
Sanin Kurna. Wannan gaskiya ne.
Suna da wasu abubuwa waɗanda sun fi nana mu Sokoto.
Gaskiya ne.
Mutum guda ne coach a nan Sokoto. Dukkanin sau da yawa har an gano ni. Ce ce ba haka ake coach, idan kana so kai ka riƙa miƙewa kana yi ma yaro magana. To amma idan ana yi zaka je Roget na magana. Sani yaron Mamman na magana da kowa suna ta abin nan ɗin yaro. To lalle lalle ni duk waɗannan da ka gani gaskiya babu wanda ke shakkar cewa ta haɗa shi da wannan yaron.
To Shamsu,
Duba da na ga jami'a ce yaje, training zai je. yayi kuma ga shawara.
Shamsu ba Eh, zan ɗauko wata magana wadda ba deliberating za mu yi kanta ba, ba ɓata lokaci za mu yi kanta ba, amma kuma yana ga ƙila kanta za mu rufe.
Na'am.
Ka yi sharhi kan damben shekaran jiya, an samu mixed reaction, wa'annan su faɗi nasu ra'ayi, wannan ya faɗi nasu ra'ayi. So akwai abubuwan da dama mu idan magana ta zo Shamsu, ya kamata ka tsaya ka kalle ta ta ɓangarori da dama kafin ka yi mata abin nan.
Tabbas.
Ga waɗanda suke ganin laihinka misali ga naka sharhi da kai, waɗanda ba sai na sani ba, misali ba sai na faɗi ba, kila maybe yawan su mahi yawancin su 'yan Gurmaɗa ne.
Sosai, tabbas.
Waɗanda suke ganin cewa ai Al'amin ya ɗaure magindi sai abin da ka ga dama.
Na'am.
Haka zalika wasu ma cikin wani group na ji wani mara tsoron Allah da yake cewa ai dan gidan tibin Jamus ne an ka buɗe don awa Jamus aiki.
Na'am.
Akan wannan magana ni ce to ni na kowa nake, mu na kowa muke, har kai na kowa kake. Sai dai rashin fahimta, wani duk abin da ka yi Wallahi ba za ka yi mai daidai ba.
Dama shine nake so in Baya da za a kai ka zauna kawai ka ce sai abin da kake so shi za a faɗi.
Bari in Sai in baka dama sai ka yi taka magana. To wannan sanarwar da ni shekara guda da ta wuce, Shamsu, na gaya mutane kai dai babu wani wanda ke maka albashi akan wannan aiki. Kuma babu wani wanda ka cilasta ka, ra'ayinka ne ka zo ka zauna kawa mutane sharhi domin jin daɗin su.
Sosai.
Haka zalika mun yi cigiya shekara guda da ta wuce, wanda ke iya zaunawa ga ka gashi ina tsakiyar ku, kai ga ka gashi, mu riƙa yin wannan shiri, tunda kai kanka ka sa, kai ka sa kanka. To ko yanzu na maimaita kamar yadda na faɗi cikin wancan shiri da muka yi da Alhaji Hali Custom, cewa duk wani wanda yake ganin cewa zai iya zaunawa kujerar nan da Shamsu ya zauna ko tabarman nan da Shamsu ke zaunawa ya yi sharhi, to mun ba shi dama.
Kuma ni idan ma ya zo ya ji zai iya, zan iya ja gefe in ba shi wuri ya zo ya yi.
Wannan magana haka take dama, abin da nika son ka faɗi kenan.
Tabbaci.
Shamsu ya ce zai jaye gehe in an samu wani ɗan gurmaɗa, amma abin da abba mu yarda da shi ba, kai baka tafi a yi da kai ba, baka turo wani ba, kuma wai ka ce wai a bar sharhi da Shamsu, kana rubutowa ya kamata a bari tare da wani. So Shamsu, sai shawara ta mutane suke cewa an san ɓangaren da kake da sauransu, saboda haka suna roƙon su misali wasu ɓangarori waɗanda sun ka fahimci lamarin cewa to Allah ka rage musanci, ka riƙa yi ma kowa adalci 50-50. Sharhin ka yana rinjaya dangane da wani ɓangare. To Tsaya, bari in kare abin da nake so, Shamsu.
Zan tambaye ka. In ka wuce wata magana ba zan tuna ba shi ya sanya.
Ka fahimta shine tunda ba don jama'a muke yi ba, shi dan adam ai bai cewa bai kuskure ko mu ni nan ina yin kuskure, kai kana yi, ni da ma ke gabatarwa zagi na kai ba mallanta na kai. So Shamsu ya yi muku alkawari, ko ba haka ba? Shamsu wasu gyare-gyare da kun ka ce ya gyara zai gyara, amma ku sani ita gaskiya guda ce fa, in ta hito ko ta yi ma daidai ko ba ta yi ma daidai ba, in Shamsu ya faɗi kuma haka za mu bata. Shamsu, mu yi magana ka kan wannan kafin mu karkare.
Ina so mutum ya sani ba a yi ka mutum ba kawai kana bayan fili za ka zo ne za ka kira ni wai na yi kuskure, me kuskure, wai ban faɗi abin da kai daidai yadda ke buƙata ba. Kawai zan baka misali, bai program yan kwanakin na kan garkuwar doba An zagi ne?
Kai. Babu.
Amma an kira ni na an zo ana kira na ana jinjina min.
Babu wanda ya kira ya ce maka
To kuskuren mutum ne su suke nema. Wallahi kiyama ta tsaya ba sanar da zan burge dan gurma da ba, saboda dan gurma da rayuwar shi ce ta cewa shi dai in ba nashi ba duk wanda zaka yi ba haka ba ne ba. To rayuwa ku ba za ta iya kasancewa haka ba. Ni dai dama tun da kuka na zauna yana wannan abin, na san zan da wani daidai, na san zan wani kuskure. Sannan kuma su yau idan mutum ya zage ka, za ka ga mutum dan na ɓangare ba wani ba zama abin da ne shi ba, yana ta jinjina ma yana ke to akan kai da kake zagi na, sai in bari kawai in zo in bari akan su waɗannan masu wannan, wallahi babu abin da zan bari.
To ya amma dai sharhi din kamar yadda an ka ce duk inda ya kamata mu duba mun riga mun duba. Shamsu, idan mun ka diba a damben wato sauran wurare, Shamsu, jihar Katsina suna ɗaya daga cikin masu yin damben gasa wannan lokaci, sukan zaɓi dambe wanda suke ganin ya kamata a burge 'yan kallo a yi. Yanzu a Katsina wani dambe ne kake son ka ga an haɗa ga 'yan damben nan da a gidan Aminu Nesta? Damben da ya kamata a ce ya haɗa, tun da shi ma yanzu damben shi yana ya fara jan hankalin 'yan kallon duniya baki ɗaya. Kaga an yi dambe da Dogon Messi da Sangon, damben nan ya biya 'yan kallo. An yi dambe da Dogon Messi da Buhari, an yi dambe Dogon Messi Yar Mage, an yi dambe Dogon Messi Bahagon Ali Kansila Karami, an yi Dogon Messi Bahagon Ali Kansila Babba. To kuma in ce kamar yanzu gaba ɗaya dai in shi kamar Dogon Messi shine dan tashen Katsina, duk da dai an buge shi shi ma a nan Katsina. Wani dambe kake so ka gani a Katsina yanzu kwanakin ga?
Da Dogon Messi da Bahagon Ali Kansila Babba.
Babba ba ƙarami ba?
Sosai.
Me yasa ka ce haka nan?
Saboda a Gurmada ban da shi yanzu ban san da ya rage ma Dogon Messi ba.
A nan Katsina?
Sosai.
Shi dai ne ya saura?
Sosai.
To kamar damben sa yana shawa? Zai yi kyau?
Ana ma magana. Ana magana ai abin da yasa yanzu damben su wasu ba su abin nan ɗin nan ba. Duk shi ke bige Dogon Messi.
Shi ke buge Dogon Messi.
Yawa, to a yanzu cikin ƙura da kuma Dogon Messi yake cikin kwanakin nan. Duk da shi ma ya buge shi ko cikin dan wannan lokacin.
Kwarai da gaske.
Amma menene, Dogon Messi ya alwashin cewa lalle sai ya ba da wannan yara. To da haka wannan damben ni dai in dai haka Katsina ne, to yana buƙatar da in ga an yi shi. Saboda dama dambe ko ka bige ne ko a ƙara ma kai. Shine.
To muna godiya Shamsu da ka ba mu lokacin ka.
Wannan.
Gobe za mu shiga insha Allah dai, kuma akwai wani korafi da mutane ke yi, amma dai bayan faɗin wannan magana don ka a ce ya hana wannan dan damben hira da ni.
Duk da shi muna tare da shi wani gari ya ce, "Alamin, kai dai baka taɓa hira da ni ba." Nace to su an makera ba su bari in yi hira da kai, cewa suka yi gashi gashi.
Ka zo ka ma hira da shi a ce wallahi hira nan da kun kai akwai abin da ka sha mai yanka je an ka bige shi.
Wannan gaskiya ne. To saboda haka za mu akwai wata gagarumar hira da wani ɗan dambe wadda za ta zo muku a wannan tasha. Haka zalika masu karanta headline ɗaya su yi muna jojin ba tare da sun shiga sun kalla ba. Kuma in kun ga an rubuta wani abu ba tun nan da ku shiga ku ga abin da ake.
Akwai wanda da ka saki program minti 1, ka saki na minti 30, minti 1 zai kira ka ya tare da
Minti ɗaya zai summarizing din duk abin da kai a madadin kowa da kowa. A Shamsu, da Allah na mance zan baka sako in ka zan je studio ka wuce ka so min Jens ice cream, ka so min coconut, ka so min abin nan strawberry.
Madalla.
Eh, insha Allah.
Shi ba a dole yayi ciki in na sai kuma za a je Ramadan ta shayi.
Eh, za a aje mara Ramadan.
Dole.
Eh, dole.
Ramadan ba dan Ramadan shi wannan fa na Ramadan ne ba ban Ramadan.
Kwarai da gaske. Ramadan nan dana ne. Jini ma dan ya duk madadin kai Shamsu da ka ba mu lokacin ka da kamfanin Jens Ice Cream. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
To assalamu alaikum.